To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da ake ci gaba da jimamin mutane 39 da aka hallaka a birnin Santambul, BBC ta leƙa wurin da aka yi harbe-harben a jajibirin sabuwar shekara. A Bangladesh ana fama da yawan mace-macen aure. Za mu ji halin da wasu mata suka shiga bayan sun kashe auren nasu. A nan Birtaniya kuma masu aikin sa kai ne ke ciyar da marasa galihu da abincin da ya kwantai. To ko ƙasashen duniya za su iya yin koyi da su? 'Yan sanda a Turkiya sun kama mutane fiye da 10 yayin da suke ci gaba da neman ɗan bindigar da ya hallaka mutane 39 a wani gidan rawa a birnin Santambul a jajibirin sabuwar shekarar nan. To BBC ta samu shiga wurin da aka yi aika-aikar, ga kuma rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Kwanaki 3 da suka wuce, wannan wuri cike yake da farin ciki da masu bidiri. Amma a yau gidan rawa na Rena ya zama wani wuri da aka aikata babban laifi. BBC ce kafar yatsa labarai ta farko da aka bari ta shiga ciki. Wurin da aka kashe mutane 39 yayin da ɗan bindigar ya harba harsasai 180. Mutane sun riƙa yin tsalle don fadawa cikin rafin Bosporus mai matsanancin sanyi a ƙoƙarin ganin sun kuɓuta. In aka dubi gefen dama a wannan bidiyo, wani mutum ne ya tsallake wani shinge a waje don kaucewa harsasai. Daga nan ɗan bindigan ya tunkari ƙofar gidan rawar tare da buɗe wuta.
Düşüyorum. Bir daha.
Mutumin da ke gefen dama a bidiyon shine Ali Una, manajan gidan rawar wanda ya sha da ƙyar.
Patlayan mermileri hissettim.
Da na ji harsashi na farko ya fashe a kusa da ni, sai na tsallake shingen, amma sai na faɗi a ƙasa. Sai ɗan bindigan ya yi zaton cewa ya same ni ne, sai ya shige ciki inda na yi ta jin ƙara na tashin hankali.
Saldırgan bana yetişmiş ve
An fitar da sabbin hotunan ɗan bindigan wanda har yanzu ba a kai ga kama shi ba. Ƙungiyar IS ta bayyana shi a matsayin jarumin mayaƙi. An kai samame a wata unguwa cikin dare a Santambul. Rahotanni sun ce daga nan ne ɗan bindigar ya taso zuwa gidan rawar. Sai dai ba a kama kowa ba a nan. Ana kuma tsare da wasu mutanen da suka hada da 'yan ƙasashen waje biyu a filin jirgin sama na Santambul. Babu masaniya game da irin alakar da ake tunani suna da ita da maharin. Yanzu dai mutane na jiran ganin ko da gaske jami'an tsaron ƙasar sun kusa kama maharin.
To za ku iya samun wasu bayanan akan harin birnin Santambul ɗin da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bangladesh tana ɗaya daga cikin ƙasashe inda aka yi wa ƙananan 'yan mata aure. Rabin 'yan matan na shiga ɗakin miji da zarar sun doshi shekara 18. To sai dai a yanzu, in ji asusun kula da ƙananan yara na UNICEF, yawan matan da ke bijirewa mazajen da ke ƙuntata musu na ƙaruwa saboda bunƙasa ilimi da kuma wadata abin hannu. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani.
Adadin mata da auren su ke mutuwa a Bangladesh yana ci gaba da ƙaruwa. Akasarin al'ummomin ƙasar musulmi ne, yana da matuƙar wuya a wurin mata su saki mazajensu. Sai dai a shekara ta 2015 abubuwa suka fara sauyawa. 7 daga cikin 10 na mutuwar aure matan ne ke nema. Aisha Parvin tana tafiyar da wata cibiyar koyar da sana'o'in hannu, kuma duk da cin zarafinta da mijinta ke yi, ta yi ta ƙoƙarin ganin aurenta bai mutu ba. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar kashe auren nata, iyayenta kuma suka yi watsi da ita.
এই সিদ্ধান্ত নেওয়া যাবে না।
Sun ce min sam kar in sake ɗauki wannan mataki. Akwai mata da yawa da suke jurewa wahala don kada su tarwatsa gida. Ke wace irin mata ce da ba za ki kula da mijinki ba? Sun daina kowace irin hulɗa da ni shekaru 2.5.
Wani bincike kan mata 20,000 ya nuna kashi 80 cikin 100 suna fama da cin zarafi a gida a ƙasar ta Bangladesh. Maleka na zaune ne a ɗaya daga cikin unguwanni marasa tsafta a Dhaka. Mijinta ya yi ta cin zarafinta.
Ina yi wa wasu kaye-kaye a gida. Idan ban bashi kuɗin da na samo ba, sai ya bige ni. Ba zai bani abinci ba. Zai kuma kwana da wasu matan a gaban idona. Lokacin da ya fara kwanciya da ɗiyar 'yar uwata, na ji ba zan iya zama da shi ba kuma. A lokacin ne na sake shi. Daga baya kuma ya auri ɗiyar 'yar uwar tawa.
Bangladesh dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da aka fi wa ƙananan yara aure. Akasarin mata ba su ke zaɓen mazajensu ba, saboda haka ko da zaman ya ƙi daɗi, da damansu ba su da zaɓi illa su ci gaba da zama tare da mazajen nasu. Amma Aisha da Maleka sun bijirewa wannan al'ada, inda suka kashe auren nasu, kuma sun ce yanzu suna samun kwanciyar hankali.
To bar kuma mu duba wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta suma bayar da tallafin naira 5,000 a kowane wata ga marasa galihu. An kaddamar da shirin a jihohi tara da suka hada da Borno, Kwara, Cross River, Niger, Kogi, Oyo, Ogun da kuma Ekiti. A lokacin yaƙin neman zabensa ne shugaba Muhammadu Buhari da jam'iyyarsa ta APC suka sha alwashin tallafawa talakawa. Iyalan shugaban hukumar zaben Gambia sun gaya wa BBC cewa ya shiga buya. An yi ikirarin cewa Aliyu Momar Njai ya tsere daga Gambiyar saboda barazanar da aka yi masa bayan ya bayyana shugaba Yahya Jammeh a matsayin wanda ya sha kayi a zaben. Har yanzu dai shugaba Jammeh ya ƙi ya sauka ya ba Adama Barrow wuri. A Saudiya an yanke wa ma'aikata da yawa 'yan ƙasashen waje hukuncin ɗauri da kuma bulala dangane da zanga-zangar da suka yi a bara kan albashin wata da watannin da kamfanin gine-ginen Saudi Bin Laden ya kasa biyan su. Wata kotu a Makka ce ta yankewa ma'aikatan kimanin 50 hukuncin ɗaurin kwana 45 zuwa watanni 4, wasunsu kuma da ƙarin bulala. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa ana zubar da wajejen kashi 1 cikin 3 na abincin da ake nomawa don jama'a. Alhali miliyoyin mutane suna fama da yunwa a kowace rana. To a nan Birtaniya wata ƙungiyar agaji tana tattaro kayayyakin abincin da suka yi kwantai a manyan kantuna don ciyar da marasa galihu. To amma ban da nama saboda dokokin sarrafa abinci. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Da dai an shirya zubar da waɗannan kayan abincin ne, amma sai wasu masu aikin sa kai a nan London suka tattaro su. Suna sarrafa su ne zuwa lafiyayyen abinci domin taimakawa mabukata.
Na zo nan a karon farko saboda ba ni da kuɗi, kuma wani ya faɗa mani cewa abincin kyauta ne. Ina ɗari-ɗari da cin abincin da aka yi da kayan lambu saboda na saba cin abinci da nama, amma da na ci na yi mamakin cewa abinci ne mai daɗi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewar ana zubar da kusan kashi 1 cikin 3 na dukkan abincin da ake samarwa a duniya. Filayen da ake noma abincin da ake zubarwa a kowace shekara sun kai girman China da Mongolia da kuma India a dunkule. Hakan ya kuma fito da girman matsalar sare dazuzzuka da matsin da albarkatun ƙasa da kuma muhalli ke fuskanta a duniya. Bayan haka kuma mutane kusan miliyan 800 a duniya na kwana da yunwa.
Abin ban takaici ne yadda ake zubar da abinci, amma na yi farin ciki da yadda wannan ƙungiya ke tattaro kayan abincin domin sarrafa shi ta kuma baiwa mabukata.
Yanzu haka dai gwamnatoci sun fara aiwatar da wannan shiri. Alal misali, tuni Faransa da Italiya suka bullo da sabbin dokoki a 2016 waɗanda ke tilastawa shaguna su rage yawan abincin da suke zubarwa. Sai dai masu sharhi na ganin cewa duniya za ta iya ciyar da kanta ne kawai idan jama'a suka daina almubazaranci da abinci.
To a ɓangaren wasanni kuma ƙasar Ivory Coast mai riƙe da kofin ƙwallon ƙafa Afirka ta samu tallafin fiye da dala miliyan 6,300 don shirya gasar bana. Kuɗaɗen sun ƙaru da dala 650,000 idan an kwatanta da gasar Equatorial Guinea shekaru 2 da suka wuce. A ranar 16 ga wannan watanni za a soma wasannin a Ivory Coast ɗin. Mataimakin kociyan Bayern Munich Paul Clement ya sa hannu kan kwantaragin shekara 2.5 don zama manajan kulob ɗin Swansea. Paul Clement da kuke gani nan a hannun daman kociyan Bayern Munich Carlo Ancelotti zai kasance manajan Swansea na uku a wannan kakar wasannin. A yanzu haka Swansea ce kutal a rukunin Premier League. To yanzu haka kuma ana wasanni uku a gasar Premier League ɗin ta nan Ingila. Bournemouth na karawa da Arsenal, Crystal Palace da Swansea, sannan Stoke da Watford. Kawo yanzu Bournemouth ta ci biyu, Arsenal kuma tana nema. A sauran wasannin kuma babu wanda ya ci ƙwallo. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.